Duk ran da kaji malami ya ce alamatu min alamatun nubuwa, to yana baka labarin annabi ya faɗi gaibu ne. Da wasu ba sa cewa annabi ya san gaibu. Abin da ba su fahimta ba, ba wata aka ce wai annabi ya san gaibu irin yadda annabi Allah ya san gaibu ba. Ina fatan gane, ba haka ake nufi ba. A'a, ana nufin cewa Allah ya sanar da annabi Muhammadu gaibu. Ba shi kenan ba? Me ne tashin hankali a cikin nan? Ma'ana shi ilimin manzon Allah fararre ne. Ilimin Allah ba yi da farko irin yadda Allah bai da farko. An gane magana ko? Yau saboda Allah ya sanar da manzon Allah ya gaibu. Shi zama zai ce kaza zai faru. Shi za su sabon manzon Allah bihi muqinatun annama qala waqi. Suna da yaqinin duk abin da annabi ba sai ya faru. To da ce suna da suna kai kawo annabi ya san gaibu ko bai sani ba. Sai su to ya faɗa ne ta yi ko ba haka ba ne ba. Kaga wannan ko kafaran zamanin manzon Allah ba su yi wannan ba. Ba nan mun faɗi kissar Utuba ba, Utubatu dan Abi Lahab, wanda annabi ce akalakal asadu, zaki zai cinye ka. Da aka wajen Abu Lahab aka ce ga abin da fa annabi ya ce to me yasa ka bari wannan ba ka barin yara su yi wannan wautar? Saboda wannan saban da ya je yi, kun san ba zuwa yi je tofi ba a fuskar manzon Allah, kuma abin ya dama kansa. Kuma annabi ya ce to shikenan ka je akalakal asadu. Ya ko zo aka zo aka ga manzon, aka ga wa Abu Lahab. Abu Lahab ya ce to yaro ya yi rashin hankali, kuma shi wani ibar sunan manzon Allah ya ce in ya faɗa abu sai ya faru. Yanzu abin mamaki dan Allah, kafirin zamanin annabi su yadda annabi ya san gaibu, su yadda idan annabi ya faɗi magana fa zai faru, sai musulman yanzu sai kai kawo kan gaibin manzon Allah. Akwai matsala ƙwarai da gaske. Ai baka ba manzon Allah sanin gaibu ba, to baka yadda annabi ba ne ba. Alƙali ya kawo cikin Ashfa ko annabi'u huwa man adla'ahu Allahu ala gaibihi wa a'lamahu annahu nabiyuhu. Shi annabi shine wanda Allah ya matsin kaye kan gaibinsa, ya kuma sanar da shi cewa shi annabin Allah ne. Yanzu littafi nawa aka yi sunansa wato alamatun nubuwa ko dalailun nubuwa, ga sunan tili an yi su, Bai haƙi yayi, Farabi yayi, ga sunan da yawa malamai sun yi su. Alamomin annabta, ma'ana gaibin da annabi ya faɗa kuma ya faru. Yanzu ranar muke bayanin gaibin nan mun faɗa mun ce kai akwai abin da annabi ya faɗa ma mu a zamanin mu gan shi, zamanin sahabbai ba su gan shi ba. Ba mun kawo labarin cewa annabi ya ba da labarin akwai zamanin da za a yi kaga mutum ya kashe babansa, ya kashe babansa, ya kashe ƴan uwansa ba. Ai ba mu rawaito wannan, ba rawaito wannan cikin sahabbai ba, amma an rawaito a cikin garinmu a nan Kano a kwana-kwanan nan mun gani ƴan shekarun nan, ya kashe babansa, ya kashe babansa, ya kashe ƴan uwansa, kuma yana kuka kulli. Annabi ya ba da labari za a yi, kuma gashi an yi. To me ake jira yanzu? Sai ka rasa me ake nufi da gaibin nan, in ba dama akwai wani abu na kaskantar da shugaba da ake so a yi ba. Amma duk abin da zaka faɗa a haƙƙin manzon Allah an riga ka. Ba wani maganar Ibn Lusait ba, wanda a wancan lokacin ya zo yana magana cewa an faɗa an ce wato annabi na cewa taguwa ta bata, a je a duba guri kaza, aka je aka duba babu. Annabi ce a duba guri kaza, aka duba babu. Can sai wannan mutum yana zaune cikin jama'arsa a cikin wato hema, sai ce to aka ce annabi ya san gaibu, in ya san gaibu bai gurin mana. Yana gaya musu suka ce kai ashe da ma kai munafiki ne. Kaji bayanin ko? Ashe wanda zai ce maka annabi san gaibu munafiki ne. Suka ce ashe kai munafiki ne, ba mu san haka ba, ka zo ka abokance mu. A take suna wannan magana can sai manzo ce to jama'a yau kuwa kowa ya zo. Yanzu nan wani munafiki ya da ni, in ji annabi. Ya ce yanzu wani munafiki ya haka ya ce wallahi ga wani gaibin sabo. Ya ce yanzu nan wani munafiki ya da ni. Ya ce wai da na san gaibu da ya ce to ya sani ba na da awar sanin gaibu, in ji manzon Allah. Duk inda zaka ga Allah yana korewa akan annabi bai san gaibu ba kaza kaza, ana bawa arna labari ne irin wannan. Amma sai wasu ɗauka suna ta yada ta. Ba ina da awar sanin gaibu, amma Allah ya sanar da ni abin da ba kowa ya sani ba, in ji manzon Allah. Shine kuma magana ba. Ya ce to kuma ku dakata, taguwar da ake magana tana guri kaza, a je za a ga wato reshen bishiya ne sakale ta, a je a ciro ta a kwanto ta. Aka je aka ciro aka kwanto. Bayan mutumin nan ya koma ya je ya samu mutanen a cikin wannan hema, ya ce da Allah waye a cikin ku ya je ga annabi labarin nan? Suka ce waye fita daga nan? Ba wanda ya fita. Ba kuma yanzu ba ne ba ka ce ko ya rubuta SMS ko ya rubuta ko ya sako na email yanzu yanzu nan ya je ba ba. Sai ce to, suka ce to kaga bari mu baka shawara, ka je gurin annabi, ka je ka ce ya rasulullahi na tuba, ni ne wannan abun, ina neman ka neman mun gafara Allah. Mutumin nan ita shi Ibn Lasit ita gurin manzon Allah ya ce ya rasulullahi wallahi ni ne wanda ne wannan abun, abin da nake so kai mun addu'a Allah ya yafe min, na tuba daga wannan al'amarin.
Annabi ya masa addu'a, amma wallahi yana cewa tun daga lokacin komai nasa baya baya yake, komai nasa baya yake. To wannan ba a zamanin manzo Allah kuma annabin ya masa addu'a. Ya kai da kake wannan zamanin ba wani mutum da ya maka addu'a, kuma ba ka ma buƙata addu'a. Ba su ne wai in an ce musu zo ai musu ta'ala wai safi lakum rasulullahi ba lawaw usahum ba, ba irin su ne ba, su ne munafikan ai. Kuma dama a su munafiqun to zai ko wannan ayat. To munafikan kenan, munafincin kenan, magana ba wani abu ba. To zaka Allah ka kiyaye mu. Eh, manzo Allah sallallahu Allah ya sanar da shi gaibu kawai. Wannan shine aqidar musulunci. Wanda duk ya kore wannan to kuma ya san abin da ya kore. Amma ya ƙara tunawa, ya ji da kyau, ba muna cewa annabi ya san gaibu irin yadda Allah ya san gaibu ba. A bari ma ilimin gaibin annabi Allah ne ya sanar da shi. Kuma ilimin gaibin annabi fararre ne, amma ilimin gaibin Allah ba bai da farko. Saboda haka babu gami tsakanin ilimin Allah da ilimin manzon Allah. Amma Allah ya sanar da manzon Allah abin da babu dan adam da ya sani.